Tashar Gasau TV aka kamo cikin labaran duniyar, a inda a labaran namu na yau za ku ji halin da ake ciki a jihar Kano, bayan da kotu ta hana gwamnatin Kano sauke Sarki Aminu Ado Bayero daga kan karagar mulki kuma a dawo da Sarki Sanusi na biyu, bayan da gwamnan jihar ya ayyana Sarki Sanusin a matsayin sabon sarkin Kano a jiya Alhamis. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta koka akan yadda gwamnan Kano ya ɗebi kuɗin jihar ya siya wa 'yan majalisu motocin alfarma. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar a wannan rana ta Juma'a. Kanin labaran aka riga aka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Da safiyar jiya Alhamis ne Majalisar Dokokin Kano ta amince da rushe dukkan masarautu guda biyar da ke jihar, wadda gwamnatin Ganduje ta kirkira a shekarar 2019. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano, Honorable Lawal Hussaini, ne ya tabbatar da hakan a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar a jiya Alhamis. A bayanin Lawal na jiya, yanzu babu sarki a masarautar Kano, babu a Bichi, babu a Ƙaraye, babu a Rano, haka kuma babu a Gaya, wanda a halin yanzu majalisar ta ba wa gwamnan Kano dama ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar masarautar Kano su zaɓi sabon sarki. Haka kuma ya ƙara da cewa majalisar ta amince da samar da sabbin sarakai masu daraja ta biyu a jihar Kano. To sai dai da yammacin jiya ne gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya maida Sarki Sanusi na biyu kan kujerar sarkin Kano a matsayin sarki na 16. Gwamnan ya sanar da hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ya jagoranta a fadar gwamnatin Kanan. Kuma matakin ya zo ne bayan da majalisar dokokin Kanan ta rushe dukkan masarautun Kanan guda biyar da Ganduje kirkira a shekarar 2019. Kuma wasu daga cikin abubuwan da suka biyo baya bayan tabbatar da Sarki Sanusi a matsayin sarkin Kano na 16 su ne. Gwamnan Kanan a jawabinsa ya ba wa sarakunan da wasu dokokin Kano ta soke wadin awanni 48 akan su bar gidajen sarautar da suke ciki. Aka kuma tuni tsagin adawa a Kano suka yi Allah wadai da wannan mataki, wanda suka danganta shi da rashin san ci gaban al'ummar karkara. A hannu guda tuni shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin Kano ya ayyana yau Juma'a a matsayin ranar da zai gabatar da ƙudurin samar da sarakunan Kano masu daraja ta biyu. Bugu da ƙari, tuni al'ummar Kano da ma na sassan duniya suka fara tofa albarkacin bakin su dangane da lamarin da ya faru a jiya, da yadda wasu suke nuna farin cikin su, wasu kuma suke alhini da ma takaicin abin da ya faru a masarautar ta Kano mai ɗimbin tarihi. To amma dai kafin mu kawo muku ra'ayoyin al'umma akan wannan lamari, bari mu je ga wani sabon umarni da babban kotun tarayya ta bayar dangane da matakin gwamnatin Kanan na sauke Sarki Aminu Ado Bayero da kuma mayar da Sarki Sunusi na biyu. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta hana sauke sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero daga kan sarautar Kano. Alƙalin kotun mai shari'a AM Liman ne ba da umarnin a jiya Alhamis, biyo bayan ƙarar da Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi, sarkin dawaki babba, ya shigar a gaban kotun ta hannun lauyansa Barista Ibrahim Aliyu Nasarawa. Ma waɗanda yake ƙara sun haɗar da gwamnatin jihar Kano, Majalisar Dokokin Kano, kakakin Majalisar Dokokin Kanan, da ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Sauran waɗanda ya ƙara su ne kwamishinan 'yan sandan Kano, babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya, rundunar tsaron al'umma ta Civil Defense da kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS. Haka kuma wasu daga cikin umarnin da kotun ta bayar sun haɗar da hana waɗanda ake ƙara na ɗaya zuwa na huɗu yin dukkan wani abu akan batun har zuwa lokacin da za ta saurari shari'ar. Baya ga haka, kotun ta dakatar da sabuwar dokar masarautar Kano da Majalisar Dokokin Kano ta yi a jiya Alhamis, wadda ta rushe tsohuwar dokar da aka samar a shekarar 2019. Bugu da ƙari, kotun ta ba da umarni ga wanda ake ƙara na biyar, wato kwamishinan 'yan sandan Kano, da na takwas, wato rundunar tsaron farin kaya ta DSS, akan su hana dukkan wani yunkuri na aiwatar da sabuwar dokar masarautar da Majalisar Dokokin Kano ta samar a jiya. A inda kuma ta umarci waɗanda aka yi ƙara na biyar zuwa da takwas da lallai su tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano har zuwa lokacin da kotu za ta saurari shari'ar. Tuni dai kotun ta sanya ranar 3 ga watan Yuni a matsayin ranar da za ta fara sauraron shari'ar domin tabbatarwa da kowane ɓangare haƙƙinsa. To a halin yanzu kuma ga ra'ayoyin wasu al'ummar Kano dangane da dambarwar ta cire Sarki Aminu Ado Bayero da dawo da Sarki Sunusi na biyu.
kan karagar mulkin Kano.
To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mu Kanawa ai yau cike muke da farin ciki da murna bisa dawo da martabar gidan Dabo. Lokacin da Ganduje ya yi wannan rushe-rushen, manyan Kano suka gaya masa cewa wannan fa ba daidai ba ne ba. Akan a su gaya masa gaskiya kada ya wannan kwamatala, har ya kira su da cewa su dattijan Wukari ne. Yau gashi Allah ya kawo gwamnati mai daraja, mai kima, za ta dawo da martaba gidan Dabo irin yadda take a da, yadda aka santa. Al'ummar Kano, a shigo cikin gari a gani, kowa sai murna yake da farin ciki, ana shewa, muna ta sa bana, muna tsalle, muna murna, kowa cikin Kano ga sai murna yake. Ai alhamdulillah, mu wannan ba abin da mu ce da mai girma gwamna sai alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh to gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wato irin wannan al'amari idan ya faru, al'amari ne mara daɗi gaskiya. Yau mutane, wato sarakunan nan da kike gansu, mutane suke jagoranta, kuma mutane ne a ƙarƙashin su. Kin ga mutanen su ba za su ji daɗi ba. Kuma yau idan misali an rushe waɗannan masarautun, wani ma idan ya zo gobe in an ranɗa wasu cewa zai je rushe. Kin ga idan kika duba tsarin siyasa yanzu kenan yayi daidai da tsarin masarautu. Wannan mu shine abin da ake jin tsoro. Su sarakunan nan na gargajiya da kake ganin su, su ne suke riƙe da tarihin gargajiya da al'adu da ma al'ummominsu, sun da sun fi kusa da al'umma. To yau idan aka ce su ma sun zama tsarin jekana yika ko kuma irin na siyasa, to gaskiya abu ne wanda ba zai wa al'umma daɗi ba.
Dai a nawa ɓangaren ban ji daɗi ba, saboda abin yanzu yana so ya koma kamar siyasa. Kowa ya hau zai ce tenuwan shi ma ga da wanda zai yi aiki. Kuma yadda muka sani tun a da, harkan sarauta daban, harkan siyasa daban. Yanzu 'yan wani jam'iyyan za su iya hawa, su kuma su ga cewa ba za su iya tafiya da sarkin da aka naɗa a yanzu ba, sai su ce su ma za su cire su sa nasu. Kun ga kuma ba yanda za su yi, saboda su ke da mulki, haka za su cire su sa wani. Idan ya hau shi ma zai ce shi ma bai yarda da wancan, sai a koma, sai ya koma kamar ya koma zaɓe. Kowa idan ya hau zai dangwala ya zaɓi nashi, ya hau ya yi mulkin shi ya sauka, shi ma sai ya koma kamar tenuwa. Kun ga an riga an rushe sarauta da aka sani a jihar Kano.
To ni dai a ra'ayina kawai addu'a zan yi, ko in ce addu'a ya kamata mu yi, kuma da wace irin manufa aka yi, Allah ya sa ya zame mana alkhairi baki.
To gaskiya ni sai nake ganin kamar hakan ba daidai ba ne, saboda sai sarautar jihar Kano ta zama kamar wasan yara, a sauke wannan a ɗora wannan. Ya kamata dai a tsaye da wata ƙwaƙƙwarar doka wata za ta tsaye da masarautar Kano a guri ɗaya.
Ai abu ne marar daɗi, babu wani wanda yake murna da abin da aka yi a yau, saboda su kansu waɗancan masarautu da ake cewa an rushe, in kika cire masarautar Bichi, babu wata masarauta da ba ta da asalin cikakken tarihi na sarauta a masarautarta. Kamar Rano, Ƙaraye, Gaya, dama can tsofin masarautu ne, kuma ko a baya ma ba a tura musu hakimai ko da aka dawo da su ƙarƙashin masarautar Kano. So abu ne na rashin jin daɗi, kuma duk wanda ya je waɗannan masarautun zai ga yadda suka ci gaba, yadda aka yi gine-gine, yadda ake samar da ayyuka na gwamnati. Yanzu an ƙara mai da su baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar kullum, sunana Comrade Muhammad Kalki Karaye da kanan jihar Kano. Gaskiyar magana, ba mu ji daɗin faruwar wannan abu ba, kuma abin da majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi ya tabbatar mana da cewa dama zargin da muke na 'yan anshin shata ne, hakan ya tabbata. Duka baya bayan nan muna zargin cewa an cire kuɗi kusan naira biliyan 3 domin siyawa 'yan majalisun nan motoci, na kowane ɗan majalisa zai rabauta da mota kusan ta miliyan 68. Wannan kaga muna zargin cewa cin hanci aka ba su su yi wannan abu. Kuma tun a baya ka san mun yi hira da kai lokacin da nake gaya muku cewa an cire hoton mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a fadar gwamnatin jihar Kano a Coronation Hall. Dama mun san hakan zai faru, amma dai su sani cewa wannan abu da suka yi ba sun yi ba ne zan kishin al'umma, sun yi ne don buƙatar kansu, kuma sun yi abu ne da ba zai wa al'umma daɗi ba. Kuma muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa ita kanta gwamnati abin da ta fi so zaman lafiya. Zaman lafiyan jihar Kano shine magana ta gaskiya, a bar mana waɗannan masarautun namu, shine maslaha, shine ci gaban al'umma, shine ci gaban arziki, shine abin da al'umma suke da buƙata. Na fito daga masarautar Ƙaraye, kamar yadda kullum nake faɗe, samun masarautar nan da muka yi aka mai da sarkin Ƙaraye daga daraja ta biyu zuwa daraja ta ɗaya, mun samu kwaleji guda biyu, an yi abubuwa na ci gaba daban-daban a waɗannan yankuna namu. Kuma yin haka, kamar yadda muke gaya al'umma, abu ne da zai ƙara mai da su waɗannan sarakuna namu ko masarautar mu baya. Wannan tabbatar maka da cewa sarakuna za su zama tenuwa. Kuma abu da na fahimta shine, kar ka manta lokacin da mai martaba, Allah ji kanshi da gafara, sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu, kowa ya sani a Kano ba a san Sunusi Lamido. Aka ƙarfafa aka ɗauko shi, daga ƙarshe aka kai shi gidan gwamnati, sai da ya kusan wata ɗaya Bai iya fitowa daga gidan gwamnati ko an kai shi masarautar Kano ba. Daga ƙarshe lokacin Jonathan ne har gwamnatin tarayya sai da ta janyo wa Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamna a wani lokacin, tsaro, saboda al'umma ba sa son shi, aka rinka ƙone-ƙone a garin nan. To muna kira ga al'ummar jihar Kano su bi doka da oda, kuma za mu mataki na shari'a yadda ya kamata.
Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta koka akan yadda gwamnan Kano ya ɗebi kuɗin jihar Kano ya siya wa 'yan majalisu motocin alfarma. Babban daraktan ƙungiyar, Comrade Umar Ibrahim Umar, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce matakin gwamnan ba komai bane illa abin takaici da baƙin ciki. A cewar Comrade Omar, mun kaɗu sosai dangane da jin labarin yadda gwamnan Kano ya siyo motocin alfarma irar exotic Toyota Jeep guda 41 ya kuma rabawa 'yan majalisar, matakin da ya ce ba komai bane illa barin jaki a doki taiki. Haka kuma sanarwar ta nuna takaicinta dangane da yadda gwamnatin ta ki sanarwa da duniya wannan ƙudiri na yin amfani da dukiyar jihar domin siyawa 'yan majalisar motocin. A don haka ne ƙungiyar ta bayyana rashin goyon bayanta akan matakin, har ma ta buƙaci gwamnatin ta sauya ƙudurin ta hanyar sanya kuɗin a guraren da za su amfani al'umma kai tsaye. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. Mai baiwa majalisar shawara ta fuskar kare akuwa irin wannan kisa, Alice Wamarero, ta faɗa wa BBC cewa lamarin ya fi muni a yankin Darfur da ke yammacin ƙasar, inda dakarun RSF da mayaƙan da ke taimaka musu ke cin karensu ba babbaka. Ta ƙara da cewa sun shaida mata yadda ake cin zarafinsu ta hanyar lalata, wawushe dukiyoyi da sata, ƙone-ƙone da fashe-fashe har a kasuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma nuna matuƙar damuwa kan fararen hula sama da miliyan 1 da ke makale a El Fasher, birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon sojin Sudan. Mr. Alice ta ce rashin hukunta masu assasa irin wannan rikici a tarihi shi yasa kullum abubuwa ke sake rincaɓewa a ƙasar. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji rahoto na musamman dangane da halin da ake ciki a jihar Kano kan batun rushe masarautun Kano da gwamnatin Kano ta yi, a inda kotu ta bada umarnin gwamnatin ta jingine wancan umarni. A kazalika kun ji yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta koka akan yadda gwamnan Kano ya ɗebi kuɗin jihar ya siya wa 'yan majalisu motocin alfarma. Daga ƙetare kuwa kun ji yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.